Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matsalar tsargiya, ko haka ake kiran shi, tsargiya, wato fitsari da jini. Tsargiya, fitsari da jini, ba fitsarin jini ba. A gane Hausar, tsargiya, fitsari da jini. Idan ya zama to an ce mutum yana fitsarin jini, ai lamari ya ɓaci. Sai dai fitsari da jini, ba fitsarin jini ba. Shine zaka ga mutum idan yana fitsari, bacin ya gama sai jini ya riƙa ɗan biyowa baya, ɗigo haka kaɗan. Wani kuma zaka ji fitsarin yana fitowa kaɗan-kaɗan kuma da jinin kaɗan. Sannan wani kuma idan ya gama fitsarin, ko kuma in ya gama fitsarin sai ya tashi ya tafi, sai kawai ya ga wandon shi ya ɓaci. A lokacin ba zai gani ba, ba zai ga wannan jinin ba sai daga baya. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma ƙarin lafiyar jikunanmu. Masu buƙatar ƙarin bayani za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na kowace rana zuwa 4:30. Wanda suke buƙatar maganin da muka haɗa za su tuntuɓe mu a text message, za mu ce su kira mu Allah yadda. Ga masu fama da wannan matsala ta fitsari da jini na tsargiya, akwai ababe da dama da za a yi amfani da su domin samun sauƙi a cikin wannan matsala. Tambayoyi sun taru matuƙa akan wannan matsala, duk da mun san mun taɓa ba da fa'idar, amma za mu ƙara domin kullum ƙara samun jama'a ake a wannan gida mai albarka. Allah ya ƙara muku albarka gaba ɗaya. So ga wani haɗi da za a yi amfani da shi akan abin da ya shafi tsargiya, fitsari da jini. Tsawon mako guda, sati ɗaya za a yi amfani da shi. Insha Allahu za a yi bankwana da tsargiya, fitsari da jini. Menene da menene za a haɗa domin a yi amfani da shi? Da farko za ka samu lemun zaƙi, lemun zaƙi guda biyu, sai ka ajiye a gefe. Sai ka samu ɗanyen zogale, sai ka ajiye a gefe. Sai ka samu lemun tsami ƙarami, sai ka ajiye a gefe. Sai ka samu saiwa, saiwar barkono. Akwai yanzu musamman da damunan nan, akwai barkono da ake shuka shi wanda yake 'ya'ya, to saiwar ake so a samu. In aka samo saiwar, jijiya kenan. Abu hudun nan su za a haɗa. Idan ka haɗa, saiwar za a samu daidai gwargwado. Ganyen zogale shi ma za a ɗan same shi daidai gwargwado. Misali, ganyen zogale kamar ɗan cikin ƙaramin kofi. Misali, za a ɗan cika kamar irin wannan kofin, ƙaramin kofi haka da ganyen zogalen, kamar wannan kofin misali. Ita kuma saiwar zogalen, 'yan tsinkunanta kamar guda uku haka sun isa. Saiwar barkono kenan, saiwar barkono. Lemun zaƙi guda biyu, lemun tsami ɗan ƙarami guda ɗaya, in kana da ulcer ka raba shi biyu. Sai a haɗa a tukunya, sai a zuba ruwa babban kofi, glass cup, a zuba kofi huɗu, babban kofi, a zuba kofi huɗu, sai a tafasa. So bacin an tafasa an tace, sai a samu flask sai a zuba. Sai a sha babban kofi ɗaya da safe, Bacin an ci abinci sai a sha babban kofi da yamma bacin an ci abinci, saura kofi biyu kenan. Washe gari da sauran ɗumin shi, tunda a flask muka ce a sa, sai a sha. To sai kai sati ɗaya kana wannan, insha Allahu rabbi tsargiya fitsarin jini za ta kafu. Idan ka gwada ka ga yayi, ka sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar ku manta da subscribing, kar ku manta da subscribing da yaɗa wa'annan bidiyon su shiga cikin al'umma. Mutane muna nan da lalura da dama, ku taimaka ku yayyaɗa domin ka kai ma ka sa hannunka cikin aikin alkhairi. Baka san inda dacewa ka take ba. Ina muku fatan alkhairi. A sai mun kuma haɗu a wani makon wanda za mu kawo muku wasu sababbin shirye-shiryen. Kuma assalam.